Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 19. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya na inda muke cewa Goji ya ga riganta yayi, ya fara ƙoƙarin raba ta da pants ɗinta, amma ta ƙi yarda. Tun tana ƙoƙarin ture shi har ta kasa, hakan ya sa ya nasarar zara wandon nata ya yi wulli da shi. Wani irin zafi ta ji a maranta, ta ƙwalla ƙara, "Ya Ubangiji na!" Daga nan bata ƙara ganin komai ba. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan sanyi da ta ji shi yasa ta buɗe idanuwanta ba tare da ta shirya ba. Dishi-dishi take ganin komai, har komai ya zama mata tar. A take ta zauna, duk da ko irin azabar da marin da ke mata. Babu ɓata lokaci duk abubuwan da suka faru da ita suka dawo mata. Kallon jikinta ta yi, ta kusan gabaki ɗaya ƙirjinta a buɗe. Bedsheet ɗin da yake da kunkune ta ja ta rufe jikinta ba don ranta ya so ba. Kallon ɗakin ta fara yi, jikinta na ɓari saboda sanyin da take ji. Ta ga Goje da rigansa a kafaɗarsa zaune gefen kafarta, da gorar ruwa yana cin shinkafa da wake, sannan sai busa sigarinsa yake yi yana ƙara kora wata loma. Kallonsa kawai take, don bata san abin nasa ya kai har haka ba. Ta ce, "Allah ya kiyaye in ci da hannuna." Ya ce, "In baki ci da hannunki ba, ai kin yi ta. Ina fata ma na yi ajiya." Kuka ta fashe da shi wannan karin mai sauti. Ta ce, "Amma wallahi ni ban taɓa sanin cewa kai ɗan iska tsinanne marar mutunci ba ne sai yau. Yanzu tas ya wanke ta da mari, ya ce, "Ke yarinya, ki iya bakinki. Baki isa ki gaya min maganar banza ba, kuma a nan zaki zauna har sai sanda na ga dama zaki tafi." Ta ce, "Wallahi." Wani marin ya kuma ɗauke ta da shi, ya ce, "Ba na ce karki kuma kin magana ba? To bari ki ji, babu inda zaki, ko mutuwa zaki yi." Wata kakkausar murya ya ji a bayansa ta ce, "Kai ma baka isa ba kuma kayi kaɗan." Bai ankara ba ya ji an damƙo sa ta baya, ana jibgarsa kamar Allah ne ya aiko sa. Gwara kansa yayi da gini, sannan ya ce, "Lailar? Lailar ka yi wai haka? To wallahi ba mai raba ni da kai yau sai Allah." Naushi ya dinga kirɓa masa, yayi kace-kace cikin jini. Kafa ya dinga masa a tsakiyar kafafunsa. Goji ganin in dai bai ceci kansa ba, to fa zai iya kashe shi. Don haka ya tattaro duk ƙarfinsa da ya masa saura, ya hankaɗe shi ya gudu. Da sauri ya miƙe zai bi shi, Laila ta ce, "Bar shi, ai aikin gama ya gama." Da gudu ya nufi inda take, ya rungume ta, tsawon lokaci suka ɗauka a haka, kafin ya ce, "Laila, me yasa kika biyo shi bayan kin san halinsa? Ashe baki da hankali? Yanzu ga irin ta nan ai. Ko me ya ce miki bai dace a ce kin bi shi ba." Ya faɗi hakan ne cikin ɗaga murya, cikin murya ta faɗa da kuma nuna ɓacin rai. Laila da zuciyarta ke mata ƙuna, ganin Abu ya rufe ta da faɗa, ba tare da ya bata damar magana ba. Cikin gunjin kuka ta ce, "Haka fa ya ce min, wai rayuwarka tana cikin hatsari, shi yasa ban san sanda na biyo shi ba. Idona ya rufe har na bar mahaifiyata ita kaɗai." Shiru ne ya ratsa wurin na ɗan wani lokaci, kamun Abubakar cikin murya mai taushi da ban haƙuri ya ce, "Me yasa idon ki rufe da aka ce miki rayuwata tana cikin hatsari?" Zuciyarta ne ta buga mata dum, jin tambayar da ya watso mata ba tare da ta shirya amsa shi ba. Shi kuwa jin ta yi shiru ya sa zuciyarta ta yi sanyi domin bai sami amsar da yake so ji ba. Ga mamakinsa ya ga ta ɗago ta kalli cikin idonsa kamin ta ce, "Saboda ina son ka. Yaya, na daɗe da faɗawa cikin tekun soyayyarka tun kamin na san ciwon kaina. Na riga da na nutse kuma bana burin a ceto ni, na fi so a ce na mutu a cikinta." Ya Abubakar kan da ya daskare ya ma kasa magana don ko ya buɗe bakinsa sai ya rufe ta. Bai amsa mata ba, duk da ko tsabar daɗi ji yake kamar zuciyarsa za ta faɗo daga ƙirjinsa. Riganta da aka cillar da ita jiya ya ɗauko, amma me duk a yage take ba amfanin sata. Take farin cikin da ke zuciyarsa ya sauya zuwa bakin ciki. Wani kububuwan kishi ne ya taso masa yana sararsa, idanunsa ne suka cicciko da ƙwalla, sai a lokacin ya lura da Laila ta ci gaba da kukanta. Ta zarce ne a jikinsa, don haka ya cire ya baiwa Laila, ya ce ta sa ta samo sa a waje yana jiranta a taxi. Hannunta na rawa ta karɓa. Shi kuma ya fice, tana miƙewa ta ga jini. Duk ya ɓata katifar, da sauri ta danne bakinta domin kar ihun da ta ƙwalla ya fita. Durƙushewa ta yi a wajen, ta ƙara buɗe sabon kuka, tana faɗin, "Ka cuce ni, ka lalata min rayuwata, ba zan taɓa yafe ma ba." Sanar ta sha kukanta, sannan ta ɗauko riganta, yagegge da hijabinta ta yi gila da shi. Yayin da ta yi ƙunzugu da riganta, tunda har lokacin jinin bai tsaya ba, sannan ta fito. Direct gidansu ya kai ta, har cikin ɗaki ya ce ta yi wanka ta gyara jikinta. Bari ya siyo mata magani, sannan kar ta faɗa wa kowa abin da ya faru tunda yanzu dare ne, kar hankali ya tashi. Gobe sai ya kai ta wurin Minal, tunda Inna ta tafi Maiduguri da Zaliha. A cewar ta idan ta bar Kaduna za ta ɗan manta da mutuwar Inyasi, daga nan ma sai a ƙara mata gyaran jiki. Juyawa yayi zai fice, cikin shashshakan kuka ta ce, "Dama na san cewa ba za ka aminta da ni ba. Me za ka yi da second hand wanda ɗan shaye-shaye ya karɓe mata mutuncinta? Ka yi haƙuri, na yi kuskure da na ce ina son ka." Dawowa yayi, ya riƙo hannunta cikin nashi, ya ce, "Ni ko nake da abin da zan yi da ke. Kuma batun mutuncinki ba da damuwa da wannan, tunda ba ke kika kai kanki ba.
Kar ki sa damuwan komai a ranki, domin irin soyayyen da nake miki ko ke baki min irin ta. Ta ce, na san ka faɗi hakan ne domin kana tausaya min, wallahi idan baka so na gara ka faɗa min, zai fiye min alkhairi. Yatsansa ya sa ya ɗaura akan leɓensa ya ce, shh, kar ki ce haka, kin san kuma bana miki wasa a irin serious magana. Wallahi ina son ki, ko da wannan abun bai same ki ba, ni zan aure ki, balle da ya kasance hakan ta faru. Faruwan wannan abun ya ƙara min wani dalman son ki ne a cikin zuciyata. Kuma in kika ga ban aure ki ba, to Allah ne bai so ba. Now, give me that beautiful smile of yours, kamin in tafi. Smiling ta yi masa, hawaye na tsiyanyowa. Goge mata yayi ya ce, idan kika ƙara yin kuka na yi faɗa da ke. Ta ce, na daina wallahi. Shafa kanta yayi ya ce, sai na dawo. A ɓangaren sai Yazid kuwa, Minal ɗan tsorace da kuma jin haushin taɓa ta da Yazid ke yi, ta gama gyara ɗakin. Zuwa ta yi gefensa ta tsaya fuskar nan a haɗe, ta ce, gani. Bin ta yi da kallo, tun daga ƙasa har sama. Don tabbas kayan sun karɓe ta ba ƙarya. Hannunta ya riko zai zaunar da ita akan cinyarsa, aiko ta miƙe zumbur kamar ta zauna akan ƙaya. Ta ce, wallahi ba zan zauna ba. Ƙarfi da yaji ni fa na gano ka ya Yazid ɗin nan. So kake ka maida ni ‘yar iska ko? Juyawa ta yi za ta bar ɗakin, Yazid ya janyo ta tailo za ta faɗa akan faffaɗan ƙirjinsa. Ƙoƙarin tashi ta fara yi, amma Yazid ya riƙe ta ƙyam. Kuka ta saka masa ta ce, idan ma magana kake son faɗa min, ba sai in zauna a gefen ka ba. Yanzu so kake illa min layinmu da su Salatu suka ganni su ce na gama cika baki ni ma na zama kalar su. Wallahi idan baba ya ji, ubana zai ci da takalminsa. Yazid da ya yi sokoko yana kallon ta, ya ce, wace miki za a ce miki yar iska? Ai ke kin yi aure kuma ni ne mijinki, don haka babu wanda zai ce miki yar iska. Haka nan dan na taɓa ki babu mai kiran ki da yar iska. Ki daina damun kanki kin ji? Turo baki ta yi, ta ce, gaskiya sai na tambayi Anti Fauziya. Na sani ko ma wayo kake so kai min? Idan na faɗa mata yanda muka yi sai in ji me za ta ce. Cikin wayo da dabara, Yazid ya kwantar da Minal gaba ɗaya a jikinsa ba tare da ta lura ba. Ya ce, ke in banda abinki, kin taɓa ganin inda ma'aurata suka fidda sirrinsu? Ko baki san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma'aurata suka shiga ɗaki suka yi wani abu sannan suka fita waje suna yaɗawa, to kamar sun yi ne akan titi. Ta ce, ƙwarai kuwa an faɗi mana a Islamiyya, to amma abin da ban gane ba shine wai wani abu ake nufi. Kallonta kawai Yazid yake yi cike da mamaki, yayin da ita ko duk hankalinta ya ta'allaka akan gemunsa da take wasa da shi. A ransa ya ce, gaskiya ina da aiki babba a gabana. Wannan yarinya fresh karatu take buƙata. Ya ce, kina so in koya miki karatun ne? Kai ta gyaɗa ta ce, eh. Hannunsa ya sa ya ɗago da ita ya zaunar da ita, still tana kan cinyarsa, yayin da take cewa, kai gaskiya sajen ka lauhi sai ka ce. Bata ƙara ce zancen ba, sanadiyar haɗe leɓensa da Yazid ya yi guri ɗaya. Kasa motsi Minal ta yi saboda gaba ɗaya notunan jikinta sun yi sanyi. Wani bakon al'amari aka bijiro mata da shi ba tare da ta shirya ba. Yazid ko tsotsan lips ɗinta ya fara yi kamin ya fara ƙoƙarin sura harshen shi cikin bakinta, amma ita dai ta yi tsam tana jin sa yana abinsa, janye bakinsa yayi daga nata kafin ya ce, lesson one. Duk abin da na yi miki, ki mayar min kin ji? Gyaɗa kai ta yi a hankali ya ce, good, gwada min yadda na yi miki yanzu. Kwantar da kanta ta yi a kirjinsa ta ce, gaskiya kunya nake ji. Ya ce, to ai ko zan je na ƙaro aure, kuma irin Zakiya zan auro wanda ba ta jin kunya. Da sauri ta ɗago kanta ta ce, don Allah ka yi haƙuri, kar ka ƙaro, zan yi wallahi, idan ka ƙaro min irin ta na mutu ai, ɗayar maya na ƙare. Murmushi kawai Yazid ya ce, yi magani to. Gyara zamanta ta yi sosai sannan ta rufe idonta a hankali ta ɗaura lips ɗinta akan nashi kamar yadda ya yi mata. Wani irin yar suka ji dukkan su biyu yayin da abin ya zaki miƙe sosai. Tsotsa ita ma ta yi sannan ta sake shi cikin mutuwan jiki ya ce, kin tabbatar kin riƙe? Idan ya so za mu ɗaura daga step 2 in lesson 1. Sannan ki dinga yin wanka kowane lokaci, kina saka kaya masu kyau. Shi zai ƙara bani ƙarfin gwiwa wajen koya miki karatu kin ji? Ta ce don ita jikinta ya yi sanyi sosai. Kwantawa ta kuma yi a jikinsa sannan ta dunkule kamar wata 'yar kuliya, babu abin da ke tashi sai numfashinsu. Yazid ne ya soma magana a hankali, ya ce, jiya da kika laɓe wa mutum a jiki, a yi magana ki ce ke ba 'yar iska ba ce. Dukan kirjinsa ta yi, ta ce, ai kai ka mayar da ni 'yar iska. Dama an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin gashi. Ya ce, to ya kika ji abin 'yan iskan akwai daɗi? Daga kai ta yi a kunyace tana murmushi kamar gaɓuwa. Dariya mai ɗan sauti kaɗan Yazid ya yi, yana jan kumatunta alamun tsokana ya ce, Rosy cheeks ɗina ta zama 'yar iska. Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, ba na so don Allah ya Yazid. Yazid ya ce, gaskiya ai nake faɗa. Gobe sai in kai ki a miki rijista ko? Hararsa ta yi. Shi ko ya mata gwaliyo. Ya ce, amma ki daina ce min yaya, ki sa min wani sunan ina ga ko? Ta ce, to zan yi tunani ko ka cancanci hakan? Faking heartbreak yayi, ya ɗaura hannunsa a ƙirji. Tabe baki Minal ta yi ta ce, wai me kake son faɗa min ne ɗazun?
Ya ce, "Kawo kunnen ki ji." Matso da kunnen da ta yi, sannan ya ce, "Abu uku ne. Kina ji?" Ta kaɗe kai. Ya ce, "So nake na ce miki kin yi kyau sosai. Sannan ki daina cilla hijabin ki ta ko ina. Ko kina son ki wulla shi akan ɗan aljani ne?" Girgiza kai ta yi. "Idan kuma kika ƙara ce min ƙazami, to zan nuna miki ƙazanta ta, kin gane ko?" Ta ce eh, ya ce good. Tashi take ƙoƙarin yi ta fita, ya ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Wutan abinci zan kashe, in ɗibo nawa, yunwa nake ji." Ya ce, "Me kika dafa ne?" Ta ce, "Dambu ne." Dan haɗa giraye ya ce, "Dambu? Me kuma dambu?" Zaro ido ta yi, ta ce, "Kana nufin baka san dambu ba?" Ya ce, "Ban san shi ba." Ta ce, "Tabɓe. Ni kan bari in je in ci abinci na." Ya ce, "Ki zubo in gwada ci, first time in history, in ji ya abincin naku na gargajiya yake ne." Kallonsa take ido a zazzare, ta ce, "Abincin da na dafa ɗin zaka ci?" Gyaɗa mata kai yayi, kamin ya ce, "Ko zaki min rowa ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Kai da abunka, ai ban isa ba." Shafa kanta ya ce, "Duk abuna naki ne, kin ji?" Kada kai kawai ta yi. Miƙewa ta yi, har ta iso bakin ƙofa ya ce, "In kin san kin yi ƙazanta ki bar shi." Bubbuga ƙafa ta yi. Ta ce, "Allah inna ko, wato yaɗa take a duniya ko? In ce na daina ƙazantar." Ta ƙara she maganar fuskar kamar za ta yi kuka. Yazid ne ya ce, "Au, dama ƙazantar kike, yanzu ne kika daina? Gaskiya daga yau zan canja miki suna. Kin tashi daga Rosy Cheeks kin koma 'yar ƙazami." Kuka ta sake yi, ta ce, "Wallahi ya Yazid, kar ma ka sake min 'yar ƙazami, ba na so." Kashe mata ido ɗaya Yazid ya yi tare da gwaliyo, ya ce, "'Yar ƙazami, yi sauri ki ɗauko mana abincin." Fita ta tana ƙara volume ɗin kukan shagwaɓa da take yi. Ko da ta isa kicin ɗin, zuzzuba abincin ta yi, sannan ta danna ƙararrawar kicin kamar yadda Tala ta nuna mata. Aiko bai fi minti 2 ba, sai ga Tala, ta ce, "Anti amarya, sannu da aiki." Minal ta ce, "Sannunku, ga abincin ku nan, sai wannan na Baba Sule. Ya dawo ba?" Tala ta ce, "Eh, ya dawo, ina zai iya zama da Madam Zakiya. Ai ko da wasa ba zai yi wannan kuskuren ba." Murmushin yaƙi kawai ta yi, don ta tsani a kawo mata zancen wani. Ta ce, "Tala, na ce ba? Don Allah ku daina muzanta mutum a bayan idansa, babu kyau, wannan gulma ce kuma cin naman mutum ne. Idan ya yi abu wanda ba daidai ba, in za ki iya masa magana, ki yi mai, idan ba za ki iya masa magana ba, ki yi mishi addu'a. Domin ke ma kina kuskure, ya za ki ji idan aka yi miki haka? Ki daina, kin ji?" Tala wacce jikinta ya yi sanyi ta ce, "Na gode anti, kuma insha Allah ba zan ƙara aikata hakan ba. Allah ya yafe mana zunubanmu." Minal ta ce, "Amin." Abincinsa ta ɗauko, filet biyu, na Yazid da nata, tare da kunun aya mai sanyi wanda ta yi tun safe ta ɗaura akan katon plate, sannan ta nufi ɓangarensa. Ajiye tire ɗin ta yi a falonsa, sannan ta shiga ciki domin ta kira shi, yadda ta bar shi haka ta dawo ta same shi. Ta ce, "Na dawo, abincin yana falo." Da hannu ya mata alaman ta zo, ƙarasawa kusa da shi ta yi, ya miƙo mata hannu alamun ta ɗaga shi. Gira ɗaya irin yadda yake mata ta masa, alamun idan na kifa, ya ce, "'Yar ƙazami, ai baki isa ba, sai kin ɗaga ni, duk loman da kike yi, kar ki ce min ta banza ce." Ya yi hakan ne domin ya tsokane ta, amma ga mamakinsa ya ga ta sa hannunta cikin nashi, sai gashi ya miƙe. Zaro ido ya yi, abin da bai taɓa yi ba, hakan ya sa ya yi wani sirtaccen kyawunsa ya fito, cikin mamaki ya kamo dantsen hannunta yana lugutsawa, ita ko ji take kamar ana mata shakulkuli, don haka ta soma dariya tana ƙoƙari ta ƙwace. Cikin sa'a ta ƙwace hannunta, Yazid ya biyo ta yana faɗin, "Ai baki isa ba, ina kika samu ƙarfin nan 'yar ƙazami, ko dai namiji na aura ne?" Haka suka dinga kewaye ɗakin suna dariya, kamin daga ƙarshe Yazid ya samu ya cakko ta. Ga mamakinsa kawai sai ya ga ta rungume sa, sanda ya ɗauki 'yan sakanni sannan ya dawo. Sannan ya dawo daga shock ɗin da ya shiga, kamin shi ma ya kewaye hannuwansa a kwankwasanta. Babu abin da ke tashi sai sautin numfashinsu, kamin Minal ta ritsa shirin ta hanyar cewa, "Na gode." Yazid ya ce, "Na me fa?" Ta ce, "Na komai ma." Shi ma ya ce, "Ni ma na gode." Turo baki ta yi, "Kwaikwayo na kake yi?" Ya girgiza kai, ta ce, "To kai ma na me?" Ya ce, "Ni ma na komai." Dukan shi ta yi ƙirji, sannan ta falfala a guje tana faɗin, "Aradu kwaikwayo na kai." Murmushi ya yi, kamun ya fito falon ya same ta har ta zuba plate ɗaya. Za ta zuba a wani, ya yi saurin riƙo hannunta ya ce, "Me kike shirin yi?" Ta ce, "Abincin nake son na zuba maka." Ya ce, "A wuri ɗaya za ki zuba mana." Ta zaro ido a kashi na biyar. Ta ce, "Kana nufin tare za mu ci?" Ya daga kai. Ta ce, "A'a ka." Bata karasa ba, sakamakon fikin lips ɗinta da Yazid ya yi, ya ce, "Ba na son ƙorafi, zuba mana." Zubawa ta yi ta cika plate ɗin har da tozo. Yazid ya ce, "Wai, mu da suwa za mu ci abincin ne?" Ta ce, "Mu biyu mana." Ya ce, "Shi ne kika zubo da yawa haka, sai ka ce mu biyar ne za mu ci?" Murmushi kawai ta yi, ta rufe flask ɗin. Ɗauko plate ɗin Yazid ya yi, ya kai kan kafet yayin da yake riƙe da ɗayan hannunta. Janyo ta yi har gaban abincin ya zaunar da ita, sannan shi ma ya zauna. Ita kam kallonsa kawai take yi, idan ta ce ta taɓa tunanin Yazid zai zama haka, to ƙarya take yi. Da bayan aurenta da sati ɗaya, wani ya faɗa mata cewa Yazid zai zama haka, da babu dalilin da zai hana ta jibgarsa.
Shi ko Yazid ganin ta tsare shi da ido yasa ya hura mata iska a fuska, ya ce, "'Yar ƙazame, ya aka yi ne? Ko dukkan nawa ne yasa kike ta muhawara da zuciyarki?" Bata rai ta yi ta ce, "Duk wanda ya ce ma kana da kyau to ya cuce ka." Ya ce, "Za ma ki faɗi gaskiya, 'yan mata." Plate ɗin da ta rufo abincin ta buɗe, aiko a take ya ji wani irin ƙamshi ya doshi salansar hancinsa. Hakan ya yi sanadiyar cikinsa ya bada wani ƙugi ƙu. Minal ne ta ƙirƙire da dariya. Yazid kuma ya turo baki yadda take masa, ya ce, "'Yar ƙazami, ba na so." Gwaliya ta yi masa, ta ce, "Ni ma ba na so." Spoon ya ɗauka, ya ɗebi loma ɗaya ya fara taunawa with a straight face. Minal da ta nutsu tana jira ta ga reaction ɗin shi, ta ga ya yatsa na fiska. Take idon ta ya cicciko da ƙwalla. Yazid ko hararanta yayi cikin ɗaga murya ya ce, "Me wannan kika dafa wa mutane?" Take hawayen da ke makale a idon ta ya gangaro. Ta ce, "Ka yi haƙuri ni wal." Hannu ya ɗaga mata, ya ce, "Karki wani bani haƙuri, ya zaki dafa wa mutane abinci kamar abincin 'yan aljanna, so kike na soma?" Tsayawa kallon sa Minal ta yi baki a buɗe yayin da ya sheƙe da dariya, sanda ya yi mai isarsa sannan ya sa hannu ya rufe mata bakin yana cewa, "Kar ƙuda ya shiga bakinki, maganin mai ci min ban da kyau." Kicin kicin ta yi da ido kamin ta kai masa naushi, ya fara tarewa yana cewa, "Haba 'yar ƙazame na, ya haƙuri, haba 'yar kyakkyawa." Haransa ta yi ta ce, "Ka ci sa'a." Hannu ta sa ta zumbuzo loma. Yazid da ke shirin tauna lomarsa ta biyu ya ƙware a take saboda firgicin ƙaton loman da ya ga Minal ta kai baki. Sannan ta yi masa, sannan ta bashi ruwa ya sha, ta dawo gefensa tana shafa bayansa tunda ɗazu fuskantar juna suke. Bayan numfashinsa ya dawo daidai, ya ce, "'Yar ƙazame, ki ce min bana gani daidai." Ta ce, "Da aka yi mai fa?" Ya ce, "Da gaske duk wannan lomar bakin ki kika sa?" Ta daga kai ya ce, "Kafci. Ai wannan ya kai loma biyar nawa. Tsaya ki ga." Miƙo mata cokali yayi, sannan shi ma ya ɗauka. Spoon ɗin ya sa ya ɗebo daidai cinsa, daidai bakinsa, sannan ya ce, "Listen to. Haka nake son ki dinga cin abinci." Ta ce, "Kafci. Wannan kawai ka ce mutuwa kake son ka ga nayi. Gaskiya sai dai in gwada maka wani wanda ya fi wannan sai ka gani koya." Ya ce, "Gwada mu gani." Cokali ta cika sannan ta kai baki ta ce, "At least gara wannan." Ta ce, "To gauna. Lesson wanda zan koya maka shine ka dinga cin abinci da yawa. Buɗe bakinka." Ta faɗi hakan tana ciko cokali. Ya ce, "Ke, wannan ai ya min yawa. So kike na mutu?" Ta ce, "Sai ka ci, idan ba haka ba kuma in daina kula ka. Maza buɗe bakinka kamin in zane ka." Ta faɗi hakan kamar tana yin magana ne da ɗan shekara 5. Yazid ba dan ya so ba haka ya buɗe bakinsa ta dinga ɗura masa, ita ma tana ci, sanda suka cinye tas. Yazid ji yayi kamar an shuka su a wurin saboda irin yadda cikinsa ya cika. Ya ce, "Ni da in ƙara cin wani abincin sai bayan kwana 3." Ya faɗi hakan yana ɗan nishi. Minal ko dariya ta yi alamun kana ruwa, sannan ta ce, "Ai barin faɗa maka. Tuwon miyan taushe za mu ci anjima." Kallon ta ya ɗan tsorace ce, "Menene wannan kuma?" Ta ce, "Za ka gan shi." Ya ce, "To ki je ki ajiye mana wannan abun anjima sai mu sha." Ta ce, "Ba sunan shi abun ba, sunan shi kunun aya." Ya ce, "To kunun aya." Ya ce, "Yawwa, har na kusa in manta, duk dare za mu dinga yin karatu da ke. Zan na koya miki karatu da rubutu kamin ki koma makaranta. Ko ba kya so?" Washe baki ta yi, ta ce, "Ina so mana, na san baba zai ji daɗi sosai in ya ji wannan labarin, kuma na yi alkawari in mai da hankali na in yi karatu babu wasa." Ya ce, "Good girl, give me five." Ta miƙa masa hannu sannan suka tafa suna masu fashewa da dariya. Miƙewa ta yi, ya ce, "Don't forget after each lesson, sai kin min tausa na fa, kar ki ɗauna manta ne. And also, daga yau kar ki ƙara yin wani aiki, kin ji? Kawai ki dinga share part ɗina, sai kina mana abinci." Murmushi ta yi, ta ce, "Na gode," sannan ta je ta ajiye musu jug ɗin kunun ayan a fridge. A fridge ɗin da ke falonsa, tunda ta sha ɗazu da safe shi yasa bata wani damu da sha yanzu ba. Bayan ta dawo ta zauna, ya ce, "To ni zan fita. Kin san Jennifer ce ta sa mana poison a cikin cappuccino, don haka dole in tuhume ta in ji wanda ya sata." Minal ta ce, "Ikon Allah, mutum mugun ice, wanda ka yarda da shi shine zai soke ka a baya. Allah ka raba mu ka kuma kare mu daga sharrin makiya." Yazid ya ce amin, sannan ya miƙe domin shiryawa. Ko da ya shirya cikin kakinsa ya yi mugun kyau, ya fito falo ya tar da ita tana kallon TV. Ya ce, "To ‘yar ƙazame, ni na wuce." Ta ce, "To sai ka dawo, Allah ya bada sa'a." Ya ce, "Amin. Ba rakiya ne?" Ta ce, "Mu je to in raka ka." Har bakin main ƙofa ta raka shi, za ta rufe ƙofa ya ce, "Baki ji ba?" Ta ce, "Um." Ya ce, "Daga yau in za ki fita ki dinga min bye hug, sannan kina min da fake, kin ji?" Ta ce, "Na san hug ɗin, amma me kuma fake?" Faking lips ɗinta yayi, ya ce, "Wannan shine fake." Hannunsa ya sa ta rungume sa tana washe baki, ita kam yanzu babu abin da za ta yi wa Allah sai godiya, don rayuwa ya mata daɗi, alhamdulillah. A ɗayan ɓangaren kuwa cewa aka yi, "Da fatan kayi aikinka daidai, don bana son kuskure irin na wannan banziyar arniyan Jennifer. Na sa bakwa cuku-cuku ya kai ta gidan ne don ta yi min aiki, amma saboda rashin kwakwalwarta gashi an kama ta."
A ɗayan ɓangaren wayan ne aka ce, "Ma, babu wata matsala, na yi komai daidai, yanzu haka na bar gidan." Ta ce, "Good, I will transfer your balance." Ya ce, "Thank you. Thank you, ma." Datsa kiran ta yi, sannan ta ƙara dialing wani namba, ringing biyu aka ɗauka tare da faɗin, "Shaiɗaniyar uwar shaiɗaniya, uwar shaiɗanu, muguwa uwar mugu, da kalin majina a hauki a zame ki hau mutum da ubansa ki zauna daidai. Ta wani kaɗai har abada umarninki shine farin ciki na." Murmushi ta yi ta ce, "Dai na sa kai kenan. Duk yanda raina ya ɓaci, to da na kira ka nake wartsakewa. Ya ake ciki da batun boka cuku-cukun?" Ya ce, "Masoyiya, yanzu na bar wurinsa kuma ya ce an gama. Jennifer ko za a kashe kowa da yake numfashi ba za ta iya tuna cewa ke kika sa ta aikin ba, balle ta faɗa." Ta ce, "Good, to me yake buƙata?" Saurayin ya ce yana bukatan jinin bakin kare da raguna guda uku ma aljanunsa, naman kuma a soya ta yi yaji sosai, sai a yi dambu. Sai a yi dambu da naman karen, wannan nashi ne. Ta ce, "Okay, zan tura maka 500K sai ka yi duk abin da ake buƙata." Ya ce, "Okay, an gama, my love." Ta ce, "To sweetheart, sai an jima." Wani namba ta kuma dialing, sannan ta ce, "Da fatan kaga balance ɗinka." Ya ce, "Eh, na gani." Ta ce, "Yauwa, gaskiya aikinka ya yi kyau. Boutiques ɗin duk sun ƙone kurmus, shi yasa ma na ƙara maka akai. Sai ka yi ƙoƙari duk kayan da kuka kwashe ku kai min warehouse." Ya ce, "Ai na kai tun jiya." Ta ce, "Excellent. Shi yasa nake son aiki da kai, baka disappointing ɗina." Ya ce, "Na gode ma." Datsa kiran ta yi tana murmushin rashin imani. Ta ce, "Just wait and see. Sai na rushe rayuwarku gaba ɗaya, especially Yazid da Zakiya, don ku ne salsalar matsalata." A ɓangaren sai Yazid kuwa, ko da Yazid ya shiga mota domin su wuce su haɗu da tawargar convoy ɗinsu, Lukman ya ce, "Mutumina, kar ka ɗauka ban gani ba." Yazid ya ce, "Ni kuma Allah ya sani na tsani ɗan sa ido." Lukman ya ce, "To ai ba saka ido ba ne. Tunda ina wajen abin ya faru." Harara Yazid ya mai, sannan ya ce, "Kai ka jiyo, ai shi yasa tun da ban yarda a shigo min compound ko security ɗina can nesa suke. Amma gaskiya mutumina, na gode da shawaran da ka bani. Domin kuwa shawaran da ka bani na ɗauka, kuma a yanzu haka in na ce babu wanda ya kai ni jin daɗi ban yi ƙarya ba." Lukman ya shege da dariya ya ce, "An yi abin kenan." Yazid ya ce, "Ka ji matsalata da kai, to babu abin da ya faru." Lukman ya ce, "Za ma ya faru ai." Gidan da aka ajiye Jennifer suka shiga, gaba ɗaya fuskanta a kukumbure, ba a ma iya gane kamarta. To masu sauraro, bari in ɗan laɓe daga ɗan gefe in kwaso muku labaran abin da zai faru a wannan waje. Zuwa gobe sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.